Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Za mu kai Bazoum kotu saboda cin amanar ƙasa, in ji sojojin Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun ce sun gama tattara shaidar da za su kai Bazoum kotu domin a tume shi da cin amanar ƙasa. Suna kuma tuhumar sa da yi wa tsaron cikin gida da na waje zagon ƙasa. Kakakin sojan ƙasar, Kanal Abdurrahmani Tahani, ne ya bayyana haka a wata hira da ya da gidan talabijin na ƙasar. Ana sa ran ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, za ta yi taro a ranar Litinin ɗin nan don ci gaba da matsa lamba ga sojojin juyin mulki da sawu teburin tattaunawa. Haka ita ma Majalisar Tsaro da Tabbatar da Zaman Lafiya ta Afirka za ta yi taro domin gano kan rikicin. Sojojin na tsare da Bazoum da iyalinsa a wani ɗaki na ƙarƙashin ƙasa da ke birnin Yamai tun bayan hamɓarar da shi a ranar 29 ga watan Yulin bana.
Baya da kama sojojin, sun kuma kama wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar ta PNDS Tarayya.
Mai magana da yawun sojojin ya ce tun sun riga sun tattara duk wasu bayanai da shaidun da suke buƙata domin gurfanar da Bazoum a gaban shari'a. A cewar kakakin, ya ce za su gurfanar da Bazoum tare da waɗanda ya kira masu haɗa baki da shi a cikin ƙasar da ma ƙetare akan laifukan da suka zayyana saboda musayar bayanan da ya tsakaninsa da su, 'yan ƙasashen waje da shugabannin ƙasashe da ma shugabannin ƙungiyoyin duniya. Bayan karɓe mulki da rushe zaɓaɓɓiyar gwamnati, tuni suka kafa majalisar ministoci tare da yin biris da duk wani kira na neman sasanta rikicin ta hanyar diflomasiyya daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO da sauran ƙasashe da hukumomi masu rajin kare dimokuraɗiyya ta duniya. Biris da halin ko kula tare da ƙara kankane iko da kuma riƙe hamɓararren shugaban da sojin ke yi ya sa ECOWAS ɗaukar matakai daban-daban a kan lamarin tare da sanya rundunar sojojinta ta kota kwana cikin shiri domin ɗaukar matakin soja a yunkurin mai da gwamnatin dimokuraɗiyya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.